أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 11 ga watan biyu, watan Safar, a hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1448, wanda ya yi daidai da 25 ga watan bakwai, watan Jun, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minina fil Hadis Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda littafi ne na ladubba daban-daban na musulunci. A karatunmu na gaba mun tsaya a babi na 202. Yau kuma za mu tashi da ikon Allah babi na 203, hadisi na 436. Babi na 203, hadisi na 436. Masu irin wannan nuskha na littafi sai su duba shafi na 133. Shafi na 133. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب من لم يواجه الناس بكلامه. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قال قالت عائشة: صنع النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فرخص فيه، فتنزه عنه قوم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فخطب فحمد الله، ثم قال: ما بال قوم يتنزهون عن الشيء أصنعه؟ فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية. Wannan hadisi ƙarƙashin babin da mala ya kira da babi wanda bai fuskanci mutane da maganar shi ba, waton bai wa mutane magana direct ba, amma ya yi kinaya. Kun gane ko? Inhin don shi ne a babin a cikin Sahihul Bukhari yadda ya faɗi babin, babu mallami wajihin nasa bi'itabihi bil itab, wanda bai huskanci mutane da me za mu kira itab, da zargi ba, bai zarge su ba direct, baka zargi mutum ba, saboda akwai kunyata idan mutum ya wani abu, dubi huskar shika abin nan. To akwai cikin hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwa da ya koyar da mu akan ta, shine in dai ba mutum ya zama a misali tsagera ba, baya jin kunya, to wani lokaci idan aka samu kuskure ko wani abu bai kamata a yi gaba da gaba ba, dan akwai kunyatarwa da mi da sauransu. Mun gane ko? Karanta su. Amma dai wanda ya zama tsagera, to ba laifi shi kan wannan a dibi huskar shi a Gaya mashi magana. Amma in babu buƙata haka, mutane suna da daraja. To shine wannan Imam Bukhari ke faɗa. Kun ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin nan sauka da abin nan nashi, abin nan ba ni wayannan a je ta nan, waton karantarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari yake cewa Umar ibn Hafsin ya ba mu labari, shi kuma Umar bin Hafs yake cewa baban shi ya ba mu labari, kenan Hafs din. Shi kuma Hafs yake cewa Al-A'mash ya ba mu labari, Ahmash yake cewa Muslim ya ba mu labari, amma ba wancan Muslim ba. Mun gane ko? Ai Muslim wancan ba abin nan zamani guda suka yi da Imamu Bukhari, balma ɗalibi ne na Imamu Bukhari. Don haka kun ga wannan ba shi ake nufi ba. Wannan ana ce mai Abu Duha. Kun gane? To daga Masruq ƙala ce ƙalat Aisha, Sayyidatina Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Annabi ya yi wani abu, ya aikata wani abu, farakhasa fihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauƙaƙa gare shi, bai tsananta ba. Kun gane? Ehen, ya yi shi dai in low profile, ba wani tsanantawa mutum, sawa'an na ibada ne ko na mi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai bai yi shi kan can can ba. Wanda kun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa khairul umuri awsatuha, mafificin al'amura shine tsaka-tsakiyar su, kada ka yi sakaci, kada ka yi guluwi. Fatanazzaha anhu qaum, sai wasu mutane suka nisanta, suka ga cewa wannan abin bai abin nan ba, kamar it's not perfect, bai kai yadda ya kamata a ce mutum ya yi ba. Annabi ya yi fa, amma su suna ganin ya kamata abin ya zama haka fiye da haka. Kun ga wannan abin a wannan hadisi ba faɗi mina ne ba. Kun gane? Duk da cewa akwai malamai da suka yi magana akan cewa wancan mutanen ne wayanda suka zo suka tambayi Annabi sallallahu suka tambayi game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sallar da yake da me da yake, kace to in dai haka ne su daga yanzu, kun gane, ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta mashi abin da ya gabata da abin da zai yi ma su. Daga nan wani ya ce to daga yau bai sake kwanta da dare, ƙiyamun laili zai kama. Wani kuma da ƙiyamun laili, da wata ruwaya aka ce da safe ma zai fi kama zama cikin rana ga guluwi. Guda ya ce shi kuma azumi zai yi the whole rayuwar shi. Guda ya ce bai ma aure. Sai aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga hawa abin da wani da wani suka abin nan. Kun gane ko jama'a? To nan kun ga wannan aka ce ɗaya daga cikin abubuwan da ake faɗa na wannan fassara na interpretation na wannan magana ta Sayyidatina Aisha, saboda an san wannan waƙiya ɗin yana yiwa wata ce. To da dai aka yi haka, fa balaga zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan magana ta kai ma Annabi, ta kai ga kunna Annabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam fa khataba, sai tashi yayi khutuba, fa hamidallah, ya gode ma Allah. Kun gane ko? Cikin huɗubar shi sun maƙala ya ce ma balu qawm aqwam, me ya samu wasu mutane, ya tanazzahuna an shay'in asna'u, suna nisanta daga da wani abu da nake yi, suna ganin wannan abin is not perfect, bai kai ba, bai kamata abin nan, su suna ganin ya kamata ya wuce wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, inni la a'lamuhum billah, na fi su sanin Allah, wa ashadduhum lahu khashya, na fi su tsoron Allah. Don haka ni da ni yi wancan kaza da kaza da suka ganin bai kai inda ya kamata ya kai ba, ba rashin tsoron Allah ba ne. Kun gane ko jama'a? Ba rashin sani ba ne. Amma wannan haka addini yake, sa'atun fasa'a. Don haka shi tsanani jama'a ga addini, walan shadda din ahadin illa galaba, ba wanda Yake tsananta addini face ya rinjaye shi. Ba a son kai sakaci, sannan ba a son ka wuce gona da iri. Don haka kaga wasu abubuwa da wasu daga cikin ɗaliban ilimi ko kuma wanda ake cewa malamai suke yi, ana ganin shi ne daidai, ba haka ba ne. Kwanan nan naga, da yake muhalli ne na karatu, naga ana yawo da wasu misali, wani malami ana magana cewa a misali in an ka zo magana gaisuwa, kun gane ko, ehen, shi yana gan bai ma kamata mai gaisuwa, in ma bai da lafiya bai kamata a je ba da mi da sauransu, da wasu dai tsanance tsanance. Ba shine addini ba, ba shine ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an je dube shi, shi ma ya je, an yi mashi gaisuwa da aka yi ta'aziyya, shi ma ya yi. Ka ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani wanda zai tsananta addini yana ganin, kun gane ko, ehen, bai kamata ba, ko duk kuma waɗanda su kuma su fahimci addini ba suna ga duk wanda bai da malam wane yayi ba, shi kuma ya bai addini ba. A yanzu kenan duk malamanmu na duniya, ba wai na Najeriya ba, duk wanda abu da suka yi duk ba bai dace ba. Magana ta cewa ko wani abin nan gwamna ya zo ya abin nan nashi ya ki fitowa sai da gama karatu, ni ina ganin ba sani ba a fahimci maqasid na shari'a nan ba. Mutum yana da daraja ko ba musulmi ba ne ko kafuri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa idan baƙi suka zo mashi, canza kaya ya kai ya sa alkyabba wadda Sayyidina Umar ya ce mai ga ta wannan ka saye ta, idan ka yi baƙi ka riƙa sakawa. Yana baƙi suna daraja. Kuma baƙi nan suka zuwa wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana samu wanda ba musulmi da wanda suke musulmi. Yanzu akwai wani bako da ya kai darajar gwamna inda ba shugaban kasa bane? A ce gwamna ya zo gidanka ka ce baka hitowa ka abin nan wai sai ka gama karatu ko me? A shi zauna akan kujera yana jiran ka. A ni na ganin ba a san maksad na shari'a ba nan. Wanda duk Allah ya ba mulki, ai Allah ya sani ba gaban zai ba shi mulki ba, yana da daraja. Sannan mu duba shin dukkan malamanmu da suka abin nan, waɗannan mutane suna girmama su ko ba su da? Komi abin nan kake tutiya, in na sunna kake tutiya, to kana dai ƙoƙarin haɗa abin nan naka silar kada Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi mun ga yadda ke mu'amala da masu mulki. Yes, bai walakanta kan shi ba, amma ba wai Sardauna ya zo gidan shi ba, Sardauna ma na kira ne ya je. Dan gashi nan duk wanda ke son ya gani a cikin Where I Stand sai ya gani. Kuma Sardauna ɗan siyasa ne, ko ba haka ba? To don haka mutane ya kamata, don haka na ga abubuwan suna ta ana ta helin ɗinsu a cikin social media a wannan abin nan, ba sanin addini ba ne, wallahi ba sanin addini ba ne, ba san maksad na shari'a ba. Kuma mu'amala da shugabanni, in dai shugaba na darajar taka, kai kusanci da shi, ci gaba ne da na addini. Saboda mun ga kusancin Abubakar Gumi ga Sardauna ya tafiyar da addini gaba, shi ya kawo abin nan fikira ta buɗe Rabida World Muslim League, Muslim World League, abin nan Al-Rabida ta Alam Islami, da wasu abubuwa da aka kawo. Don Allah idan Abubakar Gumi bai kusanci ga wannan mai mulki ba, da wani abu zai Bin Baz, wanda duk duniya ta tabbatar mashi da tsoron Allah da gudun duniya, ko shi ai dan yana kusanci da malaman, kun gane, da mi da sauransu, da shi masu mulkin, saboda haka aka samu da yawa wasu abubuwa, sai ya buga ya musu magana ce ai kaza ko kada ai kaza, kuma sai ta kasance. Don haka ni ina lalle mutane su fahimci wannan. Dan mutum ya yi creating ɗin wani abu na rayuwar shi, to kada a ɗauke shi a sa shi cikin addini. Na farko mu fara duba a nasoshinmu na shari'a akwai su ko babu. Sannan practically mu gani wannan fassarar da malamanmu suka wa wannan shari'a aikaci day to day affairs ɗinsu, haka ne ko ba haka ba? Amma kama ɗauko fassara ko rayuwar wani ka abin nan. Kun gane ko jama'a? Can wani misali babu ruwanka da waya ba, rayuwarka ce.
Amma dai mu mun san rayuwa, duk abin da kaga Allah ya kawo a lokacin yanzu, to ya kawo shi da hikima don wannan rayuwar ta tafi haka, wadda rayuwar ba za ta yi ba in babu shi. Wa'yancan mutane da suka zo lokacin da babu waya, lokacin da babu jirgi, rayuwar ta haka daidai take, haka ne daidanta. Amma yanzu rayuwar ba ta yi babu waya. Kamar yanzu ne ka ce kai ba za ka je Makka ba sai akan jaki, saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin. Kun gani? To don haka ya kamata mutane su zama wayayi, su san Allah shi ke da zamani, kuma shi ya kawo zamani. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Kada a ɗoka wai wani abu da wasu za su ɗoka su faɗa suna ganin shine addini. Gaskiya ba sanin addini ba ne, ba fahimcin maƙasid shari'a ba wannan, tsakani da Allah. Fatar Allah ya samu dace. To don haka kun ga wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kakka ɗoka cewa don Annabi ya yi wannan, ka ɗoka cewa to Annabi ya ce dan wannan wurin ya kamata Annabi ya gwada faɗa musu, don in ka wani shi dautin ma, to na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah. Ehen, kaka ga wani malami ya shiga mota kana abin nan nashi, kana ganin a'a bai kamata su yi kaza ko bai kamata malam ya ci abinci kaza ba. A'a, ba shine rashin jin tsoron. Jin tsoron Allah yana nan. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. To kun gani, fa wallahi, na rantse da Allah, inni la a'lamuhum billah. Wallahi wannan masu wannan magana na fi su sanin Allah. Wa ashadduhum lahu khashya, na fi su jin tsoron Allah, na fi su sanin Allah, ko waye Allah, abinda Allah yake so, abinda Allah ya faɗa, meye shari'a ta musulunci, dan ni aka aiko mai in fassara, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Muna ji ko? Sannan in tsoro ne na Allah, na fi su tsoron Allah. Kun ji wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To kun ga mahallin shahid dai a wannan babi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tozarta su ba ko ya kira su ya abin nan. Amma duk wanda ya san wannan, ya san abin nan, ya san da shi ake, don haka ya ilmanta. Kun ga ba Annabi kira su balle a ce kaza kaza. Sannan sai da tuna Aisha ita ma cikin fiqhu ɗinta ba ta faɗi abin ba. Abin da ake so dai ilimi, da an faɗe shi da ba a faɗe shi ba, ilimi zai bayyana. Kun gane ko jama'a ko? Ilimi zai me? Zai bayyana. To wannan shine. To mu je hadisi na gaba. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك قال حدثنا حماد بن زيد عن سلم العلوي عن أنس قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم قلما يواجه الرجل بشيء يكرهه، فدخل عليه يوما رجل وعليه أثر سفرة، فلما قام قال لأصحابه: لو غير أو نزع هذه السفرة. Wannan hadisi, hadisi ne kan da'if, saɓanin wanda ya gabace shi. Kuna ji ko jama'a ko? Ehin, hadisi ne wanda yake za'ifi, amma ma'anar shi, kaga wani hadisin da ya gabata suna tabbatar da ma'anar shi. Bari mu ji abin da hadisin ke faɗa. Yake cewa daga Abdurrahman ibn al-Mubarak, siƙa ne, ya rasu a shekara ta 228. Yake cewa shi kuma daga Hammad ibn Zaid, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi, ana ce musu Hammadain. Akwai Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid. An Salmi Alawi, daga Salmi Alawi, shi wannan bin Qaisi mutumin Basra ne. Mun gane? Daga Anas, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wahala, ƙallama, isiriya shine ƙallama, ya karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huskanci mutum, kun gane ko, da wani abu da yake ƙi ya ga huska, huska da huska. Kun ga kamar wancan dai magana. Waton kenan tunda kaji an ce ƙallama, ba a ce ba zai bayyuwa ba, amma wannan shine kaɗan. Kun ga kenan buƙata take sa, kun gane ko, nadir ne shi kuma a ƙa'ida ta addini an ka ce wa nadira la hukuma lah. Duk abin da ya zama rare aka ne, barista, me za mu kira nadir? Shine abin da ya zama Ya zama raya, to shi kuma la hukuma la, ba a kawo hujja da shi. Kun gane ma'ana? Abin da ake kawo hujja shine abin da yake frequenting yau da gobe. To nan an ce kallama kenan, abin da annabi in ta kama zai yi, amma ba shi ne abin da annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka baka kawo hujja akan wancan sai lalura. Don haka ita lalura dama ba a kawo hujja akan ta saboda rukhsa ce aka baka, kuma ba a kiyasi akan ta. Wannan abu ne na masu malaman fiqh sun san, usul fiqh sun san wannan. To mun ji kafin a faɗi abin da ya faru sai aka yi muƙaddama, aka ce annabi baya wannan. To fa da khala alaihi yawman rajulun, sai wani mutum wata rana ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi athar sufra. Kun gane ko? Sai ya ga akwai abin nan alamun sufra, abin da ake ce ma kamar yalo haka. Kun gane? Ga hannun shi ko ga jikin shi. Falamma qama, lokacin da ya tashi, qala li ashabi, annabi ya ce masa ban shi, law gayyara aw naza hazi sufra, da dai wannan ya canza wannan abin ga yana yiwa ga kai ba kawo ga wannan hadisi ba ko ga hannu, da dai ya canza wannan abin da ya fi. Annabi ya jefa magana ne, kun gane? Wani zai je ya gaya mashi. Kun ga ba annabi ya faɗa da gare shi ba, balle ya ji hari. Dan wani lokaci cikin hikima kai babba ba komai ka gani zaka magana ba, za ka yi ishara domin shi wannan abin zai fi mashi sauƙi na fahimta. Kun gane ko jama'a ko? Wani lokaci saƙo za ka aika ma mutum, sannan ba a yi gaban mutum ba, a bainar jama'a a zo a abin nan. Don wani idan aka yi wata magana a kan shi, duka kafafun shi duk za su sanyaye. Kun gane ko jama'a ko? Kila bai san ma abin gaba. To haka kaga kenan da ake zuwa tozarta mutum a cikin abin nan baya da amfani. Kun gane? Amma kamar da muka ce, tun kuka ji aka ce kallama, idan ta zo aka samu mutum ya zo aka ga bai da kunya, maras mutunci ne, to babu laifi wannan a abin nan nashi. Kun gane ko? Bi kadari yadda ya yi, saboda akwai lokacin da ba a ƙyale mutum kada shi ta ya sha banza, gobe idan ba a yi mashi haka ba to gobe wani zai sake. Kun gane ko? To amma wannan shine raya, kada ya zama abu ya zama tit for tat. Kun gane ko? Ehen, duk wanda ya za abin nan ba a daga kafa, a'a, ba shine karanta su ta musulunci ba. Akwai siyasa ga addini. To kun ga dai wanga dukkan ladubba ne na mu'amala. Yana in mutum bin wannan abubuwa na sunna annabi sallallahu alaihi wasallam akwai daɗi. Kaga komi babu abin da ba a bari aka bari. Allah ya samu dace. Ta babu man qala li akhara ya munafiq fi ta'wilin ta'awwala. حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز قال حدثنا حسين عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي قال سمعت عليا رضي الله عنه يقول بعثني النبي صلى الله عليه وسلم والزبير بن العوام وكلانا فارس، فقال انطلقوا حتى تبلغوا روضة كذا وكذا، وبها امرأة معها كتاب من حاطب إلى المشركين فأتوني بها، فوافيناها تسير على بعير لها حيث وصف لنا النبي صلى الله عليه وسلم، فقلنا الكتاب الذي معك، قالت ما معي كتاب، فبحثناها وبعيرها، فقال صاحبي ما رأى، فقلت ما كذب النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لأجردنك أو لتخرجنه، فأحوت بيدها إلى هجزتها وعليها إزار صوف، فأخرجت، فأتينا النبي صلى الله عليه وسلم فقال عمر خان الله ورسوله والمؤمنين، دعني أضرب عنقه. وقال ما حملك؟ فقال ما بي إلا أن أكون مؤمنا بالله، وأردت أن يكون لي عند القوم يد.
قال: صدق يا عمر، أوليس قد شهد بدرا؟ لعل الله اطلع إليهم فقال: اعملوا ما شئتم فقد وجبت لكم الجنة. فدمعت عينا عمر وقال: والله ورسوله، والله ورسوله أعلم. الله أكبر. Wannan hadisi ne ingantacce wanda malaman hadisi da dama sun fitar da shi, kamar irin Ibn Hibban a cikin Sahih nashi, wanda aka fi sani da Sahih Ibn Hibban. Imam al-Bukhari shi ma ya fitar da shi a cikin Al-Maghazi, kun gane ko, da Al-Istizan da Jihad, kun gane, duka a cikin Sahih al-Bukhari kenan, da kuma Istitabatul Murtaddin. Muslim ya fitar da shi a cikin Fada'il, Abu Dawud ya fitar da shi a cikin Jihad. Kai ka hadisi ne ingantacce. To me babin ya ce, sannan kuma me hadisin yake kunshe da shi? Babin yana magana akan cewa Imamul Bukhari ya ce babin wanda ya ce ma wani ya kai munafuki, ya ce mai munafuki da wani tawili da ya yi tawili. Ba wai abin nan, shi yana ganin munafuki ne saboda wani abu da ya faru gare shi, to don haka yake gani ya abin nan ya cincinci wannan sifa. Ba wai haka kawai ya ce mai ba, ba wai faɗa ne kawai suka bai ce mai munafuki komi, amma yana ganin wannan laifin da ya ko wannan ɗabi'a da ya kamata ya zama munafuki. To abin da ya faru ga wannan kissa, an zo ne za a kai abin nan, za a je jihadi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gaya ma ko na mutane cewa za ana wuri kaza, kun gane, saboda ya san akwai munafukai a zaman Madina. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam tauriya yake. Sai irin yaƙin Tabuka, Annabi gobe ce gobe Tabuka za ana, don kowa ya shiga, don magana ce wahala ta ja, don kowa ya san irin shirin da zai yi. Ga zafin rana, ga tafiya mai nisa, ga sahara. Don haka ƙarara ya gaya musu Tabuka za a je. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyyar ya yaƙi Makka lokacin fatahu Makka, kun gane ko jama'a, Allah ya saukar da inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya niyyar yaƙan Makka, sai ya ɓoye labarin ga Qurayshawa, mun gane, bai gaya musu ba don kada su yi mashi shiri, tuna yaƙi ɗan zamba ne, kun gane ko, sun san dai akwai yaƙi tsakaninsu. To akwai wani sahabi wanda ake ce ma Hatib bin Abi Balta'a, a ‘yantaccen bawa ne na Abdullahi ibn Humaid ibn Zuhair. To da ya ji labarin wannan, mun gane ko, da ya ji labarin wannan, to shi da ya hijira zuwa Madina shi kaɗai ya zo, akwai surukan shi, akwai kowa da kuka sani, ba wanda ya zo, babu wanda ya zo Madina, kun gane. To sai ya rubuta takarda, kun gane, ta cewa Annabi fa zai zo ya yaƙe ku, haka ku zama cikin abin nan shiri. Ya ɗauki takarda sai ya ba wata mata, kun gane, zai ya ce ta je ta gaya ma Ƙuraishawa. Allah maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi abin da Hatib ya yi. Da yadda ya yi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aika Sayyidina Ali da wani, kun gane ko, da Zubair ibn al-Awwam, ya ce ku je kan hanya kaza ku samu wata mata mai siffa kaza da kaza, abin nan an ba ta takarda, ku karɓi takardar nan. Suka yi ta sauri, suka yi abin nan, suka same ta kan hanya zuwa Makka, kun gane.
Lokacin da suka sami, ina saƙon da anka baki, ba da takardar da aka ta ce ba wata takarda.
وأفيناها تعير.
Eh.
وأفيناها تسير على بعير.
Eh, suka same ta tana tahiya akan raƙumi. Kun gane ko? Suka binciki duk wannan shirin abin ga raƙumin sama da ƙasa, ba takarda cikin sirdin shi da mi da sauransu. Kun gane ko? Ka ce ina littafin nake? Ta ce sai ta ce babu, wallahi babu komai. Suka duba suka ga lalle ba su ga komai ba. Sai Sayyidina Ali ya ce wallahi annabi bai ƙarya, ko dai ki fitar da wannan takarda, wallahi ko zindir ne sai mu yi miki. Ku duba, ku ce ko zindir sai mu yi miki. Kuma wannan tabbas in bata hidda ita ko zindir za su yi mata. Saboda me? Wani zai ce ai to ganin al'aura akwai abin da ake ce ma maslaha, abin nan wajen weighing, shin da du yi mata tsirara wannan abin nan mafsada ce, ɓanna ce, ko kuma a bari ta kai wannan takardar shi kuma ya zama ci baya ga addini. Kun ga wannan tabbas ci gaban addini maslahar tafi abin da muke abin nan, saboda musulunci ya zo da mi weighing ɗin maslaha biyu da kuma duba wacce ce ta zama karama a tunkuɗe ta, a tunkuɗe babba, ko da za a hau babba, ko da za a hau karama. In ga musulunci ga mafsa da ta yi ɓanna biyu, amma bai yiwa sai an hau ɓanna guda, to sai a duba wacce ce a hafful mafsa da ta yi, wadda ta zama ƙarama. Kun gane? Sai a hauta. Shin yanzu a bari likita ya ga al'auran mace shi mata aiki, a yi mata CS, a fitar da ɗan, ita ta rayu, cikin ya rayu, ko kuma a ce haramu ne kada shi duba al'aurarta, a bari da ita da ɗan duka su mutu? Kaga maslaha ta rayuwarta da rayuwar nan ya fi, duk da cewa ga waccan mafsada ce. To don haka za su yi mata zindirin ba su abin nan. Da suka ga lalle da Sayyidina Ali da Zubair ibn al-Awwam da gaske suke, sai suka ce to ga wata ruwa, sai suka tace musu su ja baya, su jaye. Kun gane? Sai ta duka, sai ta fitar da ita a wajen ƙugunta, shine hujjizata ha ƙugu. Kun gane? Ƙugunta ita wannan matar. Sai yake cewa a nan wa alaiha izaru sufin, tana saboda dan cewa sun ba ta close marking, tana ma da abin nan me yake da suna izar ɗinta, gyapto ɗinta, walke ɗinta na cikin na sufi ne, wato na wilk ake ce mai komi. Kun gane ko? Abin nan da ake yi da gashin dabba. Kun gane? Wato saboda ba su ɗaga ba, iyaka dai sun je huskar ta, sai ta fitar da ita. Ya ce fa'atan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam muka bashi. Ko da suka zo annabi sahabbai suna jira. Kun gane? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sai Umar ana zuwa da ita, sai Umar ya ce khana Allah wa rasulahu wal mu'minin, wannan ya yaudari Allah, ya yaudari manzon Allah, ya yaudari muminai. Nan ga wannan ruwaya ba a kawo kalmar ba. Ka duba fiqh na Imam Bukhari, akwai ruwaya da ta ce ya ce ya munafik, munafikin Allah ne, ya Rasulullah, haza munafik, da'ani adribu unuqahu, barin saukar da kanshi, munafikin Allah ne. To amma yana yiwa wannan ruwaya da Imam Bukhari ya kawo, kun gane, waccan ba ta yi ingancin wannan ba, ko wani fiqihu wani lokaci akwai dalilin da yasa yake kawo wata ruwaya sai yayi caption da abin amma bai kawo wannan ba, ya nuna maka akwai ruwaya da ta tabbatar da wannan. To don haka akwai ruwaya da ta tabbatar da ya ce ya munafik, bari ya Rasulullah in saukar da wayan shi, munafikin Allah ne. Yanzu a rubuta takarda. Wa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da Umar, ya ce ma hamalaka, ya kai Hatib bin Balta'a, me ya ɗauke ka hakai wannan aika aika? Faƙala, ya ce ma bi illa an akuna mu'mina billah, ya Rasulullah, ka sani wallahi mumini nake, ba munafiki ba. Kuma na yi haka wa aradtu an yakuna li indal qaumiyat, ina son mutane su ga Na ɗan ƙaddamar musu wani abu, na yi musu wani aiki. Mun gane? Saboda bani da kowa can, kada ku manta ‘yantaccen bawa ne, a ce yau ya yi hijira wanda ba kowa ba a cikin mutane. Kun gane ko jama'a? To don haka yana son ya zama da iyalin shi da suke can da duk abubuwan da suke can, aƙalla duba wani abu kada ko da mai yanci ma ga yadda an kai destroying ɗin, an ka raba dukiyar shi, aka yi mi da sauran, balle shi da ba kowa ba. Don haka in suka dubi wannan za su abin nan nashi. Ƙala, annabi ce sadaq, wannan magana ya faɗi gaskiya ne, Allah ya gaya mashi, ba don munafuci yayi wannan ba, amma yana ɗan son yayi ɗan consoling ake cewa nasu, shine hikimar tashi. Duk da cewa kuskure ne, kasan lokaci mutum yana yin wani abu saboda wata maslaha personal. Sai annabi ce kala, sai annabi ce sadaka ya Umar, maganar da Hatib ya faɗi ta wannan dalilin da yasa yake son yayi wannan ba wai dan munafuci ba ko dan shi na son abin nan na annabi sallallahu alaihi wasallam, baya cikin munafukan nan da ake tsoro. Yace maganar gaskiya ce ya faɗa. Mun gane ko jama'a ko? Awa laysa qad shahida badaran? Malam ba shi kawai son abin nan. Shin ba ya halarci Badar ba? Ba ya halarci Badar ba? La'allallaha ittala ilaihim. Su wa'annan da suka halarci Badar, an ce ya halarci Badar, ya halarci sulhul Hudaybiya. Kun gane? Faqala ce i'malu ma shi'tum faqad wajabat lakumul janna. Yana yiwa waɗanda suka yi aiki, suka yi halarci Badar, Allah maɗaukakin sarki ya ce ku je duk abin da kuka yi na gafarta muku, ko kuskure kuka yi, saboda wannan daraja ta halarta Badar. Kuma nan la'alla ɗin waton tabbaci ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da ya bai tun ɗin shi zama kafiri. Balma shi Hatib bin Abi Balta an ce ya halarci Badar, ya je sulhul Hudaybiyya, kun gane ko? Inhin da wasu wurare kai kan yawa addini hidima ƙwarin gaske. Haka wannan shi ya nuna make nan idan mutum ya gabatar da aiki, ya yi wasu abubuwa na addini ko na al'umma, ba wani kuskure guda zai sa gaba ɗaya shi kuma a zubar da shi ba, sai a ɗauka mashi uzuri, ɗan adam ne. Wannan da yawa mutane ba su da wannan fikihu, sai ga mutum ya zo yana ƙaddamar da hidima ga jama'a, wani kuskure wata rana zai sa shi kuskure, ko wata magana ta fito ta kuskure ga bakin shi, shikenan a yi ta abin nan ba, duk abubuwan da ya fa gaba ɗaya an zubar da su rana ɗaya. Ɗan adam ne. Kullu ibn adam hata wa khairul hata'ina tawwabun. Babu wanda bai kuskure. Kun gane ko jama'a ko? To don mi duk ba a duba wannan ayyukan shi da alkhairorin da ya yi ba da ya gabatar, yanzu saboda kuskuren da ya shi ne ake son a nuna cewa shi wani masumi ne. To kaga wannan karantarwa. An gani annabi ya tabbatar ma Umar cewa ba munafiki ba ne. Dan shi Allah annabi ya san ba munafiki ba ne. Ya ce sadaka. Shi Umar saboda ya san akwai munafukai, ya ɗauka cikin su ne ta bayyana yau. Da annabi ya wa Umar, Sayyidina Umar wannan magana, fada mai aina Umar, sai ga idon Umar yana hawaye. Wan gane kun? Saboda wannan magana da annabi ya faɗa cewa Hatib ba munafiki ba ne, akwai dalilin da ya waƙala sai na Umar ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Allah da manzon shi shine fi sani cewa waye munafiki waye ba munafiki ba. To don haka kaga kenan yana da kyau a ko da yaushe ka kyautata ma ɗan uwanka zato. Don wata magana ta fito a bakin shi ko kuskure, to ba shi gaba ɗaya za ka zubar da shi ba. In amma ɗabi'a ce ta mutum ko da yaushe, to wannan kaga ya ta fito true fiction na mutum. Amma kuskure na abin da an yi kuskure, to bai zama cewa wai a yi ta bararawa. To yanzu abin da ake so kenan yanzu a social media, mutum yana kuskure guda shi kenan, ca an yi abin da kawai ake jira, abin da kawai ake jira. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rufa ma dan uwan shi asiri, Allah zai rufa mashi asiri duniya da lahira. Amma yanzu neman ma asirin ake yi tuna kai, ba ma neman ba asirin ba, ƙazafi ma. Me amfani? Allah, social media ne ta zama musiba jama'a. Ko ga irin abin da mutane ƙoƙarin kawai wai ake wai a samu abin da za a trending, dan abin da za a ba mutum la yusmin wa la yughni min ju'in. Ko a ce yana da mabiya da mi kullu yana kawo abin nan. Allah ya sauka. Kun dai ji wannan hadisin abin da yake tattare da shi. Babu man qala li akhihi ya kafir. Babin wanda ya ce ma dan uwan shi ya kafir. حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيما رجل قال لأخيه كافر فقد باء بها أحدهما. حدثنا سعيد بن داود قال حدثنا مالك أن نافعا حدث أن عبد الله بن عمر أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال للآخر كافر فقد كفر أحدهما، إن كان الذي قال له كافر فقد صدق، وإن لم يكن كما قال له فقد باء الذي قال له بالكفر. Wannan hadisan masu ma'anarsu sun gabata. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi wanda ke cewa idan mutum ya ce ma ɗan uwan shi kafir, ya kafir. Ma'anonin wannan hadisan kamar da muka ambata a abin nan sun gabata can a karatuttukanmu na baya. To amma wannan hadisan particularly su bai kawo su ba. Wal'ala shine hikima da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisan. Yake cewa babi wanda ke magana idan mutum ya ce ma ɗan uwan shi ya kai kafiri. Ya ce to Ismail ya ba mu labari, shi kuma Ismail yake cewa Malik ya ba mu labari. Malik daga Abdullahi ibn Dinar, daga Abdullahi ibn Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk mutumin da ya ce ma ɗan uwan shi kafir, to faqad ba'a bihima ahaduhuma. Wannan kalmar ta koma ga ɗayansu. Kun gane ko? To don haka mutum kada ka yi, mutum ya sakaci ga wannan kalma, ya tabbatar da yana kule wajen jefa kalmar da zai faɗa ma ɗan uwan shi. Na'am, mun yi bayanin wannan daga hadisan da suka gabata. حدثنا سعيد بن داود قال حدثنا مالك أن نافعا حدثه أن عبد الله بن عمر. Mun karanta shi ko shi wannan Abdullahi ibn Umar an ce wannan shine a'lal isnad daga abin nan an Nafi an Abdullah, Malikun an Nafi'u an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In kaga wannan isnadi ya zo ta wannan, malaman hadisi suna ce mai shine silsilatu zahabiyya, asahul isnad. Imamu Malik ya rawaito daga Nafi Maula Ibn Umar, daga shi Nafi ya rawaito daga Umar ɗin, daga Abdullahi ibn Umar, Abdullahi ibn Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan malamai suna kaddara wannan chain ɗin na narrators ɗin, ana ce mai silsilatu zahabiyya. Kun gane ko? To wannan hadisi yana ɗaya daga cikin waɗannan hadisai. Kun gane ko? To yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza qala, idan mutum ce al-akhar ga wani kafir, to faqad kafara ahaduma, lalle kalmar ta wani ya kafirta. In kana allazi qala lahu kafir faqad sadaka, in wanda anka ce ma kafirin ne to yayi gaskiya. Kun gane ko? In wa in lam yakun kama qala, to in kuma bai kasance kamar da ya ce, faqad ba allazi qala lahu bil kufr, wanda ya faɗe ta ta dawo gare shi. Don haka ya kamata mutane a kula da wannan kalmomin. Babu shamatatil a'da'i. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن سمي عن أبي صالح عن أبي هريرة عن أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ من سوء القضاء وشماتة الأعداء. Wannan babi yana magana akan waton shammata. Jama'a, me ake ce ma shammata? Gori ko?
Okay.
Me ka fahimta, Malam Hassan, akan shammata?
Na fahimce shi kamar irin taking one by surprise.
Amma ta wace hanya, positively ko negatively?
A negative.
Ta duka shine, kun gane ko? Akwai shammata ta wannan, akwai shammata ta gori, ka ƙwari mutum ko ta magana kuma bai iya abin nan. Kuma ana iya amfani da ita ta cewa a wasa a cewa ne ya shammace ni, wato ya ƙware ni, ya min wayo, ni ma zan rama, kamar irin wasa ta abokanin wasa. Kun gane ko? A cewa ne ya shammace shi. Kun gane? To amma wannan shamatatul a'da shine wato shammata ta maƙiya. Ehen, yanzu maƙiyanka ya abin irin wannan abubuwan da wannan arnan nan na ƙasar nan suke wa musulmi, shine shamatatul a'da. Yanzu ka duba yanzu wai har wannan kiristocin, irin yadda ake funding ɗin coci-coci ɗinsu da irin yadda suka amfana da wannan gwamnati. Yanzu kwanan nan motocin da ake ba su CNG da mi da sauransu duk, yanzu an samu wani shugaban kiristoci na arewa wai ya zo yana magana cewa wai an fidda da kuɗi a gyara masallatai. Yanzu duk abin da an kai can na wannan masallaci da ake cewa na airport duk bai ishe su ba saboda samun wuri. A buge ka, a hana ka kuka, a riga ka, a yi ƙararka. Mun gani? To duka shi mata al'ada ne. To me zo game da hadisi? Imam Bukhari ce Abdullahi ibn Muhammad ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Sufyan ya ba mu labari daga Sumai, shi daga Abi Saleh, daga Sayyidina Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kana ta'awwazu, annabi cikin addu'o'in shi a ko da yoshi annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari min su'il qada. Kun gane ku? Daga mummunan waton ƙarshe. Kun gane? Mummunan ƙarshe. Ko kuma alƙada nan yana nufin mugun ya ƙaddara, duka yana iya ɗoka haka. Kun gane ko? Tun ya nemi tsarin Allah daga mugun ya ƙaddara, su'ul qada. Wa shamatatil a'da, da ƙwaruwa ta magana, shammatan maƙiya. Kun gane ko? Yana da ciwo wanda bai sai ya ƙware ka ba, ya zo ya yi maka wata magana mai ciwo ya ƙware ka. Kun gane ko jama'a? Ko za ka daɗe kana jin wannan magana ɗin. To ba ƙaramin ciwo yake abin. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana duka neman tsari daga wa'annan abubuwa. To ina ganin muna tsaya nan ma nasu ko da sauran lokaci? Nawa? Me ka ce? A Abdallah, minti nawa ka ce? To sai mu tsaya na ba mu kai awa ɗaya. Sai mu tsaya a nan saboda sai mu shiga cikin abin da shafi dukiya. Kada mu fara mu abin gaba. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah shafi cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.